Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a. Kashi na uku na marubuciya Ummu Amir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels. Wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Wata irin dariyar rashin mutunci ya ci gaba da ketawa iya san ransa, sannan ya ce, "Ke Safiya, saurara. Kin ɗauka ni shashasha ne da zan ɗauki waɗannan maƙudan kuɗaɗen in je in biya wa matacce wanda babu jimawa zai zama gawa?" A halin yanzu kukanta ya tsananta, ji take kamar duk wannan abun a mafarki yake faruwa. Girgiza kanta ta ce, "Don Allah Aliyu, ka dubi girman Allah ka yi haƙuri. Haba Aliyu, ni fa 'yar uwarka ce, ni ƙanwarka ce, sannan Abubakar yayanka ne, Sahayam kuma 'ya'yanka ne. Na san cewa ko an wayi gari babu Abubakar, kai mai iya riƙe mu ne baki ɗaya. Dan Allah ka yi haƙuri Aliyu, ka dubi maraici na, kuma ka dubi rayuwar waɗannan yara naka, kada ka sanya su a maraici." Yanzu kamar wata irin muguwar tsawa ya daka mata, ya ce, "Ke shashasha mara hankali, wai ke baki da tunani ne? A yanzu duniyar ta dawo ta so so ne, amma son kai yafi. Batun wasu 'ya'ya ko kuma ke uwata ce, waye waye, wannan duk matsalar ki ce Safiya. Na riga da na sai da komai, na tarkata na yi nisan kiwo. Sannan wani abu da baki sani ba shine hatta gidan da kuke zaune wanda mijinki ya gina muku shi, da wuya da daɗi, har shi na sayar. Zuwa 'yan wasu kwanaki za a zo a yi muku korar kare, ku je can ku nemi wani wurin." Durƙushewa ta akan kafafuwanta saboda sun kasa ɗaukar ta. Hakika wannan mutumin ya kai makura wurin iya zalunci. Dariya ya ci gaba da yi ya ce, "Safiya, ki yi shiru. Kin gama maganar da zaki yi ne in kashe wayar? Wallahi Alu, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron cutar da wanda yake tsoron Allah, kuma ka guji addu'ar wanda aka zalunta, domin babu wani shamaki tsakaninta da Allah. Wallahi haƙƙina da namijina da na 'ya'yana ba zai barka ba." Ya ce, "Eh, na ji dai, dama na bar wannan layin wayar tawa a buɗe domin na san cewa tabbas yaƙin nemo ni. To yanzu na riga da na game miki bayanin komai, zan cire layin in kakkarya in watsar, kada ki sake kira na, domin ko kin kira ba za ki same ni ba." Yana kaiwa nan ta ji ya katse wayar. Wata irin muguwar kara ta saki tare da zubewa a wajen sumammiya. Bayan ta farfaɗo daga suman da ta, mutane ta gani kewaye da ita suna yi mata sannu, ita kuma sai kallon su take ɗaya bayan ɗaya. Ba wanda ta gane daga cikin su sai wannan bawan Allah wanda ya kira mata lambar wayar Alu. Sai yanzu tunanin abin da ya faru ya zo mata a kwakwalwarta. Zumbur ta miƙe zaune tare da fashewa da wani sabon kuka. Ta ce, "Wayyo ni Allah, Alu, ka cuce ni, ka cutar min da rayuwata. Wallahi ba za mu taɓa yafe maka ba. Ni Safiya yanzu ina zan saka kaina da wannan baƙin cikin?" Mai gidan ne ya girgiza kanshi ya ce, "Kayya, ya haƙuri baiwar Allah, komai ya faru da ba da ya kamata yi. Kuma ki zama mai tawakkali, ki yi haƙuri ki je ki nemi wata hanyar. Ni ɗan kasuwa ne, ni ma ƙarfin hali ne kawai, amma kasuwar ta zama sai godiyar Allah." Kallon matar shi da ke tsaye kusa da shi ya ce, "Dije, ki samu wuri ki auna mata shinkafa, dawa, masara da geron kunu, kowanne ki auna mata biyar." Sai kuma ya laluba aljihun shi ya ciro kuɗi ya ƙirga 10,000. Ya bata ya ce, "Gashi, sai ki haɗa ki je ki ci gaba da jinyar mijinki. Allah ya bashi lafiya, ki yi haƙuri, insha Allah komai zai yi daidai." Cikin buhu guda ta ɗaure mata a hatsin tare da ƙara bata haƙuri. Ta ce mata kuma duk sanda take neman wani taimako, in dai bai fi ƙarfin su ba, to za ta iya zuwa su taimaka mata. Godiya ta musu, jiki a sanye ta ɗauki buhun ta nufi gida, jiki babu ƙwari. Zaune suke ɗakin baban nasa, Ayam da Janan ke cin abinci. Mama ta zauna kusa da baban tare da rabka tagumi. Kallon shi take ko ƙiftawa ba ta yi, hawaye ne ke zirara daga fuskarta. Wanda a halin yanzu ta ma rasa kukan me take yi. Shin kukan rashin muhallin da za su zauna take ko kuma kukan malam take kada ya mutu ya bar ta? Janan ce ta kalle ta ta ce, "Mama, ki duba ki gani, baba yana kuka." A zahiri shi take kallo, amma gabaki ɗaya hankalinta ba a wurin shi yake ba. Sai yanzu da Janan ta yi magana sannan ta kalle shi. Girgiza kanta ta ce, "Abubakar, na san cewar da lafiya kalau kake, idan ka ga ina kuka za ka fara share min hawayena. Daga nan ka tambaye ni menene yake damuna. Amma kash, yanzu hakan ba zai samu ba. Kana cikin halin ciwo. Aliyu ya ci amanar mu Abubakar. Yanzu da kake cikin wannan halin, idan aka zo aka kore mu daga gidan nan, ina za mu shiga?" Hayam ta ce, "Mama, Allah yana tare da mu.
Dan Allah ki daina kuka, mama. Kafin ta rufe bakinta suka ji ana sallama a waje. Cikin tashin hankali mara misaltuwa ta ce, "Hayam, je ki dubo waye." Kafin ma ta kai ga tashi, mutumin ya wanko ƙofar gidan ya shigo. Fitowa mama ta daga ɗakin, jiki na rawa, ta ce, "Bawan Allah, waye kai? Wa kuma kake nema?" Kallon ta ya wulakance ce, "Tambaya kike wane ne ni?" Takarda ya fitar da mika mata a hannunta. Ya ce, "To mai gidan ne, wannan takardar shaida ce na sayi gida ga a hannun Aliyu, ya sayar mun." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abinda take nanata kenan har sau uku. Sannan ta ce, "Bawan Allah, ka dubi girman Allah, ka yi haƙuri, ka rufa mana asiri. Ka duba ka gani." Labulen ɗakin ta ta yaye, mijinta kwance yake ba shi da lafiya. "Wallahi ba mu san cewar Alu ya sai da gidan nan ba. Wallahi ba gidan shi ba ne. Ga mai gidan nan a kwance, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi idan ka kore mu yau ba mu san ina za mu shiga ba." "To na ji, yan sai ki mayar min da kuɗi na, sai in mayar miki da gidan. Ai abun mai sauƙi ne." Kuka ta fara mishi ta ce, "Wallahi Alhaji, ba mu da kuɗin da za mu biya ka. Ka je ka nemo Alu mana, sai ya mayar maka da kuɗin." Tsawa ya daka mata da cewar, "Ke, kada ki yi min zancen banza. To wallahi bari ki ji, na ba ku nan da wata ɗaya. Ku tashi ku bar min gidana, idan ba haka ba zan zo da karnuka na su yi muku mugun wulakanci da ko kare ba zai ɗauka ba. Kuma dalilin da yasa na bar ku har wata ɗaya saboda wannan mijin naki. Amma kafin wata ɗaya cika, kar ku bari na same ku. Wannan shine." Yana kaiwa nan ya fice daga gidan. Rungume su Hayam ta yi suka ci gaba da kuka son ransu. Kallo dai za ka yi wa Safiya kasancewar ta fita daga hayyacinta. Ba ita ba, ta sa Hayam sun canja. Saboda bakin ciki da shi take kwana, da shi take tashi. Sati ɗaya da zuwan Alhajin da ya sayi gidan nasu, abubuwa ne sun kulle mata, tunanin mafita take ta kowace hanya. A duk lokacin da ta tuna da Masauda sai ta ji tana so ta je wurinta. To amma da ta tuna cewar maganar Masauda ɗaya ce na ta bayar da Hayam, sai ta ji kuma ta daina son haɗuwa da ita. A wannan lokacin ba wanda ya faɗo mata a rai sai wannan mutumin wanda ya taimaka mata da abinci da kuɗi. Bayan ta farfaɗo daga suman da ta yi, bata tsaya wani tunani ba, ana gama sallar magariba ta je gidan shi, a cikin gidan ta shiga. Bayan sun gaisa ta roke shi don Allah ya taimake ta, ko a masallaci ya nema mata taimako. Haka aka share sati 2 kusan. Kun san halin mutanen namu sai a hankali, da ƙyar cikin satin nan 2 aka samu aka haɗa mata 70,000. Duk ta fita hayyacinta wurin neman mafita. Yau ko da Alhajin ya zo gidan, ko sallama bai yi ba ya banko ƙofar ya shigo tare da wasu ƙarshe guda huɗu. Janan da ke wanke-wanke sai da ta fasa ihu, jikinta har bari yake. Tsoro ya gama kama ta. Sai kuma ta koma ihun kiran mama da Anta Hayam. "Na Allah ku zo ku cece ni." Da gudu Hayam ta fito daga ban ɗaki ta zo ta riƙe ta. Ta ce, "Kwantar da hankalinki, kin ji Janan? Gani nan, ai ba abin da zai same ki." Tsawa ya daka mata ya ce, "Ke, ina iyayenki suke?" Ita ma a kiɗime ta ce, "Babanmu yana ɗaki ba shi da lafiya, mama kuma ta fita. Bata dawo ba." "Oke, kai ku shiga waya ku kasko musu kayansu. Kar ku ragawa har shi mijin nata, ku yi waje da shi." Sa'ayin kuka suke wiwi, su kuma tuni suka shiga yi musu watsi da kaya ƙofar gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me zan gani haka ni Safiya, na shiga uku. Kallon ta ya ce, "Ba uku kika shiga ba, yau har tara sai kin shiga." Faduwa ta akan gwiwanta ta riƙa mishi kafafuwa ta ce, "Ka yi wa girman Allah Alhaji, ka rufa min asiri. Wallahi idan ka kore mu ban san ina za mu tafi ba. Yanzu haka wurin neman taimakon kuɗi daga can na fito." Nan kaɗa ta yi ta fada gefe da ya ce, "Wallahi yau sai kun bar gidan nan. Duk taimakon da ne muku ba ku gani ba, to wallahi yau ɗin nan sai dai ku ƙara gaba. Alhaji, ai na ga kamar akwai sauran kwanaki." "Yi saura kwanaki za ku yi sa a wani wurin, amma ba a gidan nan ba." Ganin yadda suka tallabo shi kamar wata gawa ya sa ta miƙewa da gudu ta isa gare shi, ta rungume shi tana gunjin kuka ta ce, "Dan Allah Alhaji, ka yi haƙuri." Tsawa ya daka musu ya ce, "Wai me kuke jira ne? Ku yi waje da su na ce." Da gudu ta fada ɗaki ta ɗauko waɗannan 70,000 ɗin ta zo gaban ta ce, "Alhaji, to don Allah ka yi haƙuri. Ga kuɗi ka ba mu gidan ko haya ne. Don Allah ga kuɗi ka karɓa ka ba mu haya sai mu zauna." Shiru ya yana nazari na ɗan daƙiƙu, daga nan ya karɓi kuɗin ya ƙirga ya ce, "70,000 ce na gani. Ciki da falo da wani safayin ɗaki daban, ga ban ɗaki ga rijiya, duk a 70,000."
Cikin kuka ta ce, ka yi haƙuri Alhaji, don Allah ka yi haƙuri, kamar yadda Allah ya rufa maka asiri, kai ma ka rufa mana namu. Da sauri ta kwance gefen zaninta ta turo wasu kuɗin ta mika mishi ta ce, ga ƙarin 7,000. Wallahi su ma yanzu da ƙyar na samo su, don Allah ka yi haƙuri da su. Juya kuɗin ya a hannun shi sannan ya ce, to shikenan na amince, amma da sharaɗin idan kika samu kuɗi za ki cika min su su zama 100,000, shine ƙarshen nasihar da zan iya miki. Kuma zan je yanzu zan yi takardar shaida kin biya kuɗin haya shekara ɗaya. An biyo ki cikon 23,000. Sunana Alhaji Sadam, mai kasuwancin gidaje da filaye. Na ga yanzu kasuwancin ya shiga tsakanina da ke, ya kamata a ce kin san sunana. Kuma duk da na ga cewar kuna da tsafta ba laifi, to ku ci gaba da kula da tsaftar gidan. Kada a riƙa shafa datti a jikin bango. Sai yanzu ta ji sanyi a ranta, har ƙasa ta durƙusa ta ce, to Alhaji, insha Allahu za a kula, na gode sosai. Allah ya saka maka da alkhairi. Juyawa ya ce, sai an jima, sai na sake juyowa. Tari mai ƙarfi ya kubce mishi, a ruɗe suka yi rigirgen zuwa gare shi. Hayam na kiran baba, ita ma tana kiran malam. Menene yake damun ka? Menene haka? Ni Safiya kamar tarin jini fa na ga yana yi. Ita ma Hayam kuka take sosai tana kiran sannu baba. Ai ba shiri ta yi waje da gudu ta nemo mai keke napep. Ya zo shi ya zo ya taimaka mata suka sanya shi a napep ɗin. Dama su waɗancan sauran kuɗin daban suke waɗanda take tsakura tana cefane. Yariman Bakura nan asibitin dare suka nufa domin a can ne aka kai shi daga farko, can ne za a yi mishi aikin. Suna isa suka wuce emergency da shi, ƙaramin kati ta suro. Ta je neman fayil ɗin shi, gado aka bashi. Bayan likita ya gama duba shi aka rubuta mata magungunan da za a mishi amfani da su. Ta je ta sayo ₦6,300. Bayan an gama duba shi an bashi dukkan wani taimako da ya kamata a bashi. Likita ya kira ta ofis ɗin shi ya mata bayani. Na gaskiya ce nan da wasu kwanaki kaɗan akwai damuwa idan ba a yi ƙoƙarin ceto rayuwar shi ba. Kuka ta saka mishi ta ce, wallahi likita ban san yadda zan yi ba. Ka taimake ni, wallahi ba ni da kowa sai shi kaɗai. Girgiza kanshi ya ce, baiwar Allah, ni ma ba ni nake karɓar kuɗin ba. Aiki na anan shine kawai ku kawo kayan aikin ku in yi muku, amma can wurin su zaki je ki biya kuɗi, saboda haka ki je ki iya ƙoƙarin ki. Gefen gadon shi ta zo ta tsaya, hawaye wasu na bin wasu. Ta kalla Hayam wadda ta buga uban tagumi ta ce, Hayam ki tsaya kusa da babanki kin ji? Zan je gidan Masauda in dawo. Ta ce, to mama, Allah ya tsare hanya, Allah ya sa a dace. Kamar daga sama Masauda ta jiyo sallamar Safiya. Dama shiri take za ta fita, cikin mamaki ta ce, wace ce wannan kamar Safiya? Hawayen da suka makale mata ne suka ƙarasa gangarowa ta ce, ni ce. Ta ce, ikon Allah, to ina fata dai lafiya. Girgiza kanta ta ce, Masauda babu lafiya. Nan ta zauna ta bata labarin abin da ya faru da su. Tun ranar da ta bar gidansa har yau komai bata rage mata ba. Daga ƙarshe ta ce, Masauda ba a boyewa abokin kuka mutuwa. Ina cikin tsaka mai wuya. Ita ma Masauda sai da ta share hawayenta akan tausayinsu. Ta ce, kai wannan duniya abar tsoro ce. Wallahi ko a mafarki aka ce min Alu zai iya aikata muku haka, zan ƙaryata. Amma dama dan adam wani lokacin butuli ne. Amma shi kuma insha Allah sai ya haɗu da bala'i da masifu har ƙarshen rayuwar shi. Dogon numfashi ta ja sannan ta ce, ni Masauda na daɗe da fitar da wannan a raina. Yanzu zuwa ne ki kai ni gidan Hajiyar da kika ce ni zan yi aikin ko me take so. Ni zan yi, ba zan iya ba da hayan ba, hankalina ba zai kwanta ba, na fi son in tafi riƙa yin aikin su kuma su riƙa zama a gida. Ko kuma su riƙa biyo ni, idan na gama sai mu koma gida. Shiru ta yi kamar mai wani nazari, sai kuma can ta ce, to ni dama a ƙyale ki kawai ne domin in bar ki ki nema kanki mafita. Yanzu ko insha Allah za mu je gidan idan ta amince. Da sauri ta ce, don Allah ki daina cewa idan ta amince. Don Allah Masauda ki duk yanda za ki ta ɗauke ni, don Allah ki rufa min asiri. Masauda ta ce, to shikenan, Allah ya sa ta amince. Insha Allah zan yi duk yanda za a yi. Bari in saka kayana yanzu sai mu tafi. Suna fitowa waje ta shiga kwala kiran sunan Neha. Kaninta ne Arman ya ce, Ummi, Neha fa ba ta nan, tana gidansa Abba. Safiya ta ce, ina ne kuma gidansa Abba? Saki Masauda ta ce, nan ne fa maƙotanmu. Ai ni wannan yarinya tana so ta jawo min bala'i. Yarinya karama sai nuna isa da fileken bala'i. Kallon shi je ta ce, tsaya ka kula da gidan ka ji Arman.
Ita kuma za mu haɗu da ita. Murmushi Safiya ce ta ce, "Haba, yarinya ce fa ƙarama. Mi ta sani? Ki bar ni ha Safiya, ta fi ƙarfin tunaninki. Ita ƙarya dai ƙarya dai, abin da ta sa a ranta kenan. Allah ya shirya mana zuri'ar mu." Ta amsa mata da amin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.